Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 20. Yazid kam yana tuƙi yana kuka. Kafin ya iso garin Kano har idanuwan shi sun kumbura sun yi jajir. Haka fuskar shi ma ta yi ja sosai. Dab da sallar magariba ya yi hon a bakin gate ɗinsu. Har lokacin Hajiya ƙarama ba ta ƙara fitowa ba. Tana kwance tana sauraron zuwan shi. Tana jin hon a bakin gate ta yi saurin miƙewa. Leƙawa ta yi ta windo ta ga motar Yazid da ke shigowa. Da sauri ta fito tana ɗaura kanta da ɗankwali. Tana fita Yazid na fitowa daga cikin mota. Kallon yadda ya koma ta yi sai ya ƙara fashewa da kuka. Kasa magana ta yi. Jin hayaniyar yaran gidan ya maido ta hankalinta. Da sauri ta kama mashi hannu. "Ku koma, Yaya yana zuwa," ta faɗa tana riƙe da hannun shi har part ɗinta. Suna shiga falo ta sakar mishi hannun ta dawo gaban shi. "Mene ne yake faruwa?" Shi ne tambayar da ta yi mishi. Yazid shiru ya yi yana kuka don bai san ta yadda zai fara faɗa mata abin da ya yi ba. "Ka faɗa min me ke faruwa? Na tambaye ka in Salim ne ya yi wa Khadija ciki, amma sai kuka kawai kake yi. Me ke faruwa?" Ta tambaye shi hawaye na taruwa idanuwanta. Cikin kuka Yazid ya yi kneeling gabanta tare da riƙe ƙafafuwanta. "I'm sorry, ni ne mata fyaɗe," ya faɗa cikin matsanancin kuka. Babu alamar mamaki a fuskar Hajiya ƙarama, don already ta san hakan. "Yazid, ta yaya kai hakan? Me ya ja maka aikata irin wannan mummunan aikin?" Ta faɗa tana kuka. Yana girgiza kai yana cewa, "Wallahi ban sani ba, ko kaɗan ba halina ba ne. Ban san me ya sa ba na zo wajenta. Ki yi haƙuri, ku yafe mini." Ya ƙarasa maganar cikin kuka. Asabe da ke tsaye cikin kicin baki ta riƙe, ba ta san ainihin abin da yake magana a kai ba, amma ta san dai abin baya da kyau. "Don Allah ku yafe min, ku yi haƙuri, ku faɗa mata ta yafe min," ya faɗa cikin shashsheƙa. Har lokacin Asabe na sauraron su. Ita ma Hajiya ƙarama kuka kawai take saboda yadda Yazid ke kuka. Dafa kanshi ta yi. "Ya isa, ka bar kukan haka nan. Abu ya riga ya lalace, tashi," ta faɗa tana goge hawayenta. Ƙin tashi ya yi ya ƙara cewa, "Please ku faɗa wa Khadija ta yafe min. Na cuci rayuwarta, na zalunce ta. I'm sorry, sharrin shaiɗan ne," ya ci gaba da cewa. Sai lokacin Asabe ta gano inda matsalar yake. Ko kaɗan ba ta yi tunanin Dija tana da ciki ba, kawai tana tunanin yana nadama kan abin da ya yi mata ne. Hajiya ƙarama riƙe shi ta yi ya miƙe, ta saka hannu tana goge mishi hawayen fuskar shi, wasu suna zubowa. Duk a lokacin yana tunanin Dija tana gidan. Hajiya ƙarama kam tausayin Yazid kawai take, don yadda ya canza ta tabbatar ya yi nadama. Kama hannun shi ta yi suka yi hanyar bedroom ɗinta, don turjewa ya yi. "Hajiya ƙarama, ina son in ga Khadija," ya faɗa cikin low voice ɗinsa. "An tafi da ita," ta faɗa mashi a hankali. Kuka ya ƙara fashewa da shi. "Me ya sa aka yi haka?" Ta ce kai ne, amma mun yi tunanin sun shirya plan ne don su yi blackmailing ɗinmu, ta faɗa mashi. A hankali Yazid ya zauna ƙasa tare da dafa kanshi yana kuka. Hajiya Babba kam tana cikin barci ta ji hayaniyar yara suna kiran Yaya Yazid. Da sauri ta miƙe don tunda Hajiya ƙarama ta shaida mata ba ta dawowa ita ma ta kwanta. Autanta ne ya shigo ɗakin yana cewa, "Big Mom, Yaya ya dawo." Kallon surprise ta yi mishi. "Yana ina?" Shi ne tambayar da ta yi mishi don tabbatar ko ƙarya yake. "Yana ɓangaren Small Mom, ta ce ba shi da lafiya," ya faɗa yana wasan shi. Surprise look ne kwance kan fuskarta. "Bai da lafiya?" Ta tambayi kanta a hankali. Yaron dai komawa ya yi ita ma ta sauka daga kan gado. Ta fito falo. Zama ta yi tana jiran shigowar shi. Har kusan minti 20 bai zo ba. Nan take ta miƙe ta yi hanyar part ɗin Hajiya ƙarama. Tana shiga part ta fara jin sautin kukan shi. "Ni dai ku faɗa min inda take in tafi," ta ji yana cewa. Da sauri ta dafa ƙirjinta saboda yadda gabanta ya yi wani mugun faɗuwa. "Ina so in ganta," ya faɗa cikin kuka. Nan take Hajiya Babba ta yanke jiki ta faɗi ƙasa tiyim, wanda ya sa Hajiya ƙarama da Yazid kallon wurin.
Suka ga Hajiya kwance ƙasa kumfa na fitowa daga bakinta. Har Magrib Dija na yawo wajen park da jakarta. Allah ya taimaka mata jakarta babba ne, babu wasu kaya ciki, sai gowns da ta dawo da su daga Kano. Duk inda ta ga mata nan take zuwa ta ɗan raɓa, da sun watse sai ta nemi wani wajen. Har lokacin ba ta ci komai ba sai kalacin da ta ci gidan Hajiya Aisha. Tana zaune kan wani benci kusa da wasu yara da ke saida abinci na talakawa. Tunanin inda za ta zauna kawai take, ji ta yi wani abu na juyawa cikin cikinta, ga amai na tunkuɗo ta. Kusa da ɗaya daga cikin masu saida abinci ta je ta faɗa mata ta ba ta abinci na 50. Yarinyar kallonta ta yi daga sama zuwa ƙasa sannan ta maida kallonta ga abin da take saidawa. Ɗaya daga cikin robarta ta ɗauko ta zuba mata shinkafa babban cokali ɗaya ta saka mata yaji da mai ta miƙa mata. Dija ta amsa ta ba ta 50 cikin kuɗin da ke cikin jakarta wanda Ammu ta wurga mata. Gefe ɗaya ta koma tana ci wasu da suka ɗan maida hankalinsu kanta suna kallonta, wasu ba su damu da ita ba. Tana gama ci ta ji abincin bai ishe ta ba, ta ƙara komawa ta sai na 50. A taƙaice sai da ta ci kusan na 200 sannan ta ƙoshi. Tana nan zaune har ƙarfe 10, sai da mai saida abinci na ƙarshe ta miƙe sannan ita ma ta miƙe. Tana kallon titin da ya fara komawa lonely, tana tafiya tana kuka tana kiran Ammi. Wani waje ta tsaya ƙaton gate ta ga cars suna shiga suna fita, ita ma ta kutsa kai ta shiga wurin da ke kama da gari guda, ashe asibiti ne. Yawo kawai take tana ganin mata da maza suna shiga suna fita. Can nesa da ita ta hangi wasu mata zazzaune, da saurinta ta ƙarasa wajen, babu wacce ta maida hankalinta kanta. A hankali ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun. Ba ta fi minti 5 ba ta ji ana cewa, "Ina masu Maryam Isa?" Da sauri mata biyu suka miƙe. Dija tsayawa kallonsu ta yi sai ta ji ana cewa, "Ta haihu an samu namiji." Sai lokacin ta gane inda ake haihuwa ne. Wajen ƙarfe 8:30 a falon su Dad ɗakin Yazid. Dad ne zaune sai Hajiya Babba da ta fita hayyacinta kamar ba ita ba. Duk idanuwanta sun yi mugun kumburi, hannuwanta bisa kanta sai hawaye kawai take. Ɓangaren ta Hajiya ƙarama ce zaune, sai Yazid da ke zaune ƙasan kafet, kanshi ƙasa duk ya canza. Dad ƙura mashi ido yayi ya rasa abin cewa, don sun fi awa zaune wurin nan amma ko kalma biyar Dad bai fita ba. Dan yana mamaki, banda kukan Hajiya Babba babu abin da ke tashi, don shi Yazid a yanzu ko muryar shi bai fita sosai saboda kuka. Shi ne maganar da Dad ya ƙara faɗa. "Kullum kamar Ustaz amma ashe munafuntar mu kake, ga shi yanzu halinka ya fito fili, amma Allah ya isa tsakanina da kai, ka lalata min suna," Dad ya faɗa cikin wata irin murya. Yazid sai hawaye kawai yake, don bai yi tsammanin hakan ba. "Allah na ganin ba irin tarbiyyar da na yi maka ba ne, na yi iya bakin ƙoƙarina," ya sake faɗa sannan ya yi shiru saboda yadda ranshi ya yi mugun ɓaci. Hajiya ƙarama da ke hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri, na san ƙaddara ya riga fata, na tabbatar bai taɓa irin wannan abun ba. Ka yi haƙuri." "Rufe man baki," Dad ya daka mata tsawa. "Daman ke ce ke goya musu baya su yi duk abin da suke so," ya faɗa mata. Hajiya ƙarama ƙara fashewa ta yi da kukan, don maganar ba ƙaramin ɓata mata rai ya yi ba. Kai kuma, ka fita ka je can ku ƙarasa, babu abin da ya dame ni, Dad ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Hajiya Babba ta tashi ta je inda yake ta riƙe shi, hannu ɗaya ta sa ta goge hawayenta. A hankali Yazid ya ɗaga kanshi ya kalle ta, ya ji wani irin haushin kanshi da tausayin mom ɗin shi. "Please, don't forsake him, abin da ya yi is bad, very bad, amma yanzu me za mu yi? Abin da ya faru ya riga ya faru, kawai mafita muke nema," ta faɗa cikin kuka. Dad tsayawa ya yi yana kallon ta gwanin ban tausayi, don har cikin ranshi yake jin ta. Hannunta da ke riƙe da shi ya kama. "Wane irin mafita? Yanzu ina mamaki," ta faɗa yana shafa hannunta. "Yanzu ina yarinyar? Dole a yi ɗaya, ya aure ta ko yana so ko ba ya so," ta faɗa tana hararar Yazid. "To ya za a yi da batun cikin?" Dad ya tambaye ta. "Idan ta haihu, Maybe ina iya kai ta wajen grandma har ta haihu. Kar a bar iyayenta da wannan abin kunyar, sabida yaronmu ne ya yi laifin. Ta faɗa tana kuka. Ke uwa ce ta gari a duniya, Yazid ya faɗa cikin ranshi. Hannu Dad ya sa ya goge mata fuskarta. In haka kike so babu komai. Hakan za a yi, ya faɗa a hankali. Kallon Yazid Dad ya yi. Kai kuma akwai tamu da kai, ya faɗa mashi cikin ɓacin rai sannan ya bar falon. Hajiya Babba barin falon ta yi tana hawaye. Ita ma Hajiya ƙarama miƙewa ta yi ta kama hannun Yazid suka yi part ɗinta. Hajiya Babba na shiga part ɗinta ta tarar da missed call ɗin Maman Mufida rututu. Nan ta zauna ta daidaita kanta sannan ta kira ta. Bayan sun gaisa take faɗa mata ga Mufida ta dawo. Sai kuka take kuma ta tambaye ta abin da ke damunta ta ƙi ta faɗa mata. Hajiya shiru ta yi tana tunanin ƙilan maganar cikin ta ji, shi ya sa ta yi yaji. Dan Allah ku tambayi Yazid ko ya faɗa muku abin da ya faru tsakaninsu, don ni na yi na yi har na gaji, in ji Maman Mufida. To shi kenan, Hajiya ta amsa mata sannan suka yi sallama. Tana kashe wayar ta kira Yazid. Yana kwance falon Hajiya ƙarama yana ƙirge awowi ya ji ringing ɗin wayar shi. Yana ganin mom ɗin shi ya yi saurin picking. In ba ka son ranka ya yi mugun ɓaci ka je ka ba wa Mufida haƙuri. In ba haka ba wallahi ko gaida ni kar ka yi. Tana kaiwa nan ta kashe wayarta. Kallon agogo ya yi ya ga ƙarfe 9. Ya san yanzu babu hold up, don haka zuwa gidan su Mufida ya kama shi. Miƙewa ya fita ya hau mota ya kama hanyar gidan su Mufida. Duk ranar bai ci abinci ba, kuma ko kaɗan bai jin yunwa. Duk wanda ya gan shi ya san sam baya cikin kwanciyar hankali. Cikin minti 43 ya isa ƙofar gidansu. Bai shiga da mota ba ya yi fakin nan waje ya fito ya buga ƙofar, mai gadi ya buɗe mashi. Shiga ya yi har falo ya ga babu kowa, nan ya tsaya yana ƙwalla sallama. Mom ɗin Mufida ta fito suka gaisa, sam babu alamar damuwa tattare da ita. Tambayar Mufida ya yi ta nuna mashi hanyar ɗakinta. Miƙewa ya bi inda ta faɗa mishi har bedroom ɗinta. A hankali ya buɗe ƙofar ya hange ta kwance ta yi rubda ciki, idanuwanta buɗe, amma ta ba wa ƙofa baya. Ta ji an buɗe ƙofa, amma ba ta yi tunanin Yazid ba ne. A hankali ya ƙaraso bakin gadon ya zauna tare da dafa bayanta. Sai lokacin ta ji ƙamshin turaren shi. Da sauri ta juyo ta kalle shi. Miƙewa ta yi zaune. Me ya kawo ka? Ko marin ka zo ka ƙara min? Ka fitar min daga ɗaki. A hankali ya miƙe daga kan gado ya yi kneeling bakin gadon. Baby, I'm so sorry. I will never hit you again. Please forgive me, ya faɗa a hankali. Ƙura mishi ido ta yi tana kallon shi. Sai lokacin ta lura da irin kumburin fuskar shi, don tun da suke ba ta taɓa ganin fuskar shi haka ba. A hankali ta sauka daga kan gadon ta tallabo fuskar tashi. Baby, me ya same ka? Shi ne tambayar da ta yi mashi. Tana kallon shi at the same time tana jin son shi na ratsa zuciyarta. Murmushin ƙarfin hali ya yi. Ke ce kika bar ni, ya faɗa a hankali. Kai ta girgiza mashi. Please tell me, wani abu ya faru bayan wannan? Ka ƙara yi ma wata fyaɗen ne? Dariya ya ƙara yi don ba ƙaramin dariya ta bashi ba. Yanzu baby kin maida ni irin mazan nan da ba su iya ajiye joystick ɗinsu waje ɗaya ba? Ka ga laifina ne? Ai ka taɓa yi, ta faɗa a hankali. Yanzu dai faɗa min, kin yafe min? Ya tambaye ta yana kama waist ɗinta. Hararar shi ta yi tare da turo baki. Ka bari sai na huce. Please baby, ki huce, mom ta ce in baki dawo ba kar in ƙara yi mata magana. So please, in har kina son fidda ni daga fushin mom ki tashi ki shirya mu tafi. Kana nufin yanzu? Eh, yanzu please. Da ƙyar ya shawo kanta ta yarda ta bi shi. Mom ɗin Mufida kan mamaki kawai take, yanda bata san abin da ya haɗa su ba kuma har sun shirya. Wajen ƙarfe 10:30 suka kama hanyar gidan su Yazid. Yana tuƙi suna hira kamar babu abin da ya taɓa haɗa su. Yazid kam banda tunani babu abin da yake. Wai shi Yazid ne zai zama uba ba tare da aure ba. Har yanzu tamkar mafarki yake yi. Sai yanzu ya yarda duk yanda kake kiyaye kanka to ba ka wuce jarabawa. Ganawar ƙaddara.
Ya faɗa ƙasan maƙoshin shi wanda ya sa Mufida da ke lumshe idanuwanta kamar za ta yi barci ta kalle shi. Shi ma kallon ta yayi ya sakar mata murmushin ƙarfin hali. "I'm sorry, I hate you," ya faɗa kamar shi ne main problem ɗin.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.